Asiri ne na neman kujera a wani matsayi. Eh, kana neman wata kujera a wani guri. Wala Allah a wani kamfani kake so ka samu matsayi, kana so ka samu wata babbar kujera a wani kamfani, ko kun hidimta a wata tafiya ta wani ɗan siyasa, amma daga hawan kujera an manta da ku, kai kuma kana so ka samu wata kujera a wannan tafiyar. Eh, wala Allah a gwamnatin ku ko a wata sarauta da sauransu, kun kafa wata tafiya, daga ƙarshe an barka a baya. Wannan asiri ne na neman kujera a wani guri, ko kana aiki a wani gida, kana so ka samu babban matsayi, ka dawo daidai, ka dinga goga kafaɗarka tsakanin 'ya'yan. Ya zamana an ɗauke ka tamkar an haife ka ne, kamar kai ɗan gidan ne. Yauwa, to wannan asiri ne na neman kujera a wani guri. Eh, ko a wani gida, ko a kamfani, ko a ma'aikata, ko a tafiyar siyasa, ko a wannan a ɓangaren sarauta, ko a wanne yanayi. Eh, duk inda kake a ɓangaren kasuwanci, transport ko mene ne, kana so ka samu babban kujera, ka samu babban matsayi. In aka ce babbar kujera, ana nufin babban matsayi a guri. Ya zamana kana daga cikin masu faɗa aji a guri, a unguwa, a gari, a ƙasa, a wani guri da sauransu. Wannan asiri ne ba ƙaramin asiri ba ne, wannan asiri ne babba gingimeme. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkan mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To, muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu saka bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, mutanen ƙasar Cote d'Ivoire, muna godiya sosai sosai. Mutanen ƙasar Turkiyya, mutanen Egypt, mutanen ƙasar Istanbul, muna godiya sosai sosai. Muna godiya ga mutanen faɗin duniya gaba ɗaya. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, ku yi mana sharing. Muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya gaba ɗaya. Kamar da muka saba zuwa da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asirai, yau ma muna ɗauke da wani ƙasaitaccen asiri na neman kujera a wani guri, ko a kamfani, ko a wani gida, ko a wani shago, ko a wani gari, ko a ina ne. Duk inda ka tsinci kanka kana so a ce a wannan gurin ka samu babban matsayi na faɗa aji. Yauwa, to ga asiri na musamman. Yadda ake yin shi shine ana samun fararen raguna. Eh, shekararrun raguna ake samu. In ka duba za ka ga guda bakwai ne. Dan mu mun riga ma fa mun yi aikin kuma buƙata ta biya. Shi ya sa muka ɗauki hotunan yankan da aka yi, muka ce za mu jaddada bayani. Za a sayi raguna guda bakwai. Yauwa, kowane rago guda ɗaya za a tofa masa Yasin ƙafa 1111. Yasin wal Qur'anil Hakim daga farkonta zuwa ƙarshenta. Za a tofa masa Yasin ƙafa 1111. In aka kammala, sai a yanka waɗannan raguna gaba ɗayansu. Sai a kira sunan shugaban wannan gurin da ake so a mallaka. Yauwa, sai a kira sunan shi sau 313, a sadaukar da naman ga mutum 82.
Alamar subscribing da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribing, muna godiya.